A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A yau liman yayi magana ne akan falalar majalisai na neman ilimi da kuma ambaton Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ce majalisai na neman ilimi da kuma ambaton Allah su ne majalisai waɗanda suka fi ɗaukaka, suka fi tsarkaka, suka fi soyuwa zuwa ga Allah, suka fi ɗaukaka wa ma'abota ita daraja. Liman ya faɗi hadisai da yawa da ayar Alƙur'ani mai girma a cikin huɗubarsa, inda yake cewa wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Wato Ubangiji subhanahu wataala ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka haƙurƙurtar da kanka tare da wa'innan mutane wa'inda suke zama da safiya, wato suke zama tun daga bayan sallar asuba har zuwa safiya har zuwa hantsi gaba ɗaya yana daga cikin alghada. Sannan wal ashi da kuma wato bayan isha, su kawai abin da suke yi su ɗauki wani lokaci mai yawa suna ambaton Allah ko kuma suna yin nazari, suna neman ilimi na sanin Allah da sanin yadda za su daɗa sanin girman Allah da bauta masa da kuma sanin yadda za ma su roƙe shi, su roƙe shi, ya Allah yi mana kaza, ya Allah yi mana kaza, su yi wa Allah, su yi wa kansu, su yi wa al'ummarsu, su yi wa musulmai na duniya gabaki ɗaya, su roƙa musu alheri ba tare da sun sa su ba, ba tare da sun biya musu ko kobo ba, kawai suna yi ne fi sabilillahi, kuma Allah shi ya san da su, shine zai karɓi addu'ar su. To haƙiƙa wayannan mutane abubuwan so ne, kamar yadda liman ya faɗa a hadisi cewa akwai mala'ikun da aikin su kawai su ringa yawo a duniya, suna shiga loko-loko, lungu-lungu. Kawai su idan suka ga mutanen da suke zaune domin wato majalisi na ilimi, kowane iri ne shi. In aka ce wannan majalisi, kamar yadda a Hausa yawanci ka ji an ce majalisi sai ka ce majalisi na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi ma yana daga ciki. Majalisin karatun Ƙur'ani yana ciki, na hadisi yana ciki. Kai ni wato majalisi wallahi ko na makanike ne. Ka zo ka tsaya ka koyi yadda za a gyara mota ko a gyara waya ko a gyara babur ko a gyara keke. Wannan aiki ne da kake yi fi sabilillahi, wanda idan ka yi da niyyar wanda mutumin da yake da wannan abar ta lalace masa, idan babu ita ba zai iya jin daɗin rayuwarsa ba, zai iya tafiya ya biya buƙatunsa na yau da kullum ba. Ka tsaya ka yi mishi aiki fi sabilillahi a ɗan ƙanƙanin lokaci ba tare da ka yaudare shi ko ka yi yawo da hankalinsa ko ka ha'ince shi ko ka wahalar da shi ba. Ya ji daɗin abin da ka yi masa, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai baka lada, zai iya ma saka ka a cikin aljanna, saboda kai ka san ka yi ne domin ka taƙaice masa hanya ta wahala, domin ya je shi ma ya biya buƙatarsa ko kuma buƙatar wa'yansunsa. Sai ka shiga cikin wanda manzo Allah yake cewa man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu lahu biha kurbatan min kurabil akhirah. Wanda duk ya yaye wa mumini wani kunci daga cikin kuncin duniya, Allah zai yaye masa shi ma kunci daga irin kunci na lahira. Allah ka sa mu fahimta mu dace. Da haka wayannan mala'iku idan suka zo suka ji irin zaman da wayannan bayan Allah suke, suka koma wa Allah, Allah zai tambaye su, me kuka tarar bayan Allah nan suna yi? Sai su faɗa su ce Allah mun tarar da su suna gode maka, suna tsarkake ka, suna yaba maka, wato suna tasbihi da tahmidi da takbiri. Sai ya ce to sun sani ne suke yin haka? Sai su ce, sai mala'iku su ce ba su san ka ba ya Allah. Sai Allah ya tambaye su to ina da sun san ni kuma? Sai mala'iku su ce da shi wallahi da sun san ka sai sun fi haka, wato ambatonka, saboda sun fi sanin girman ka da tsoron ka sama da yanzu ba su ma gan ka ba ne. Sai kuma ya kuma tambaye su to kuma me kuka tarar suna roƙo na? Sai su ba shi amsa. Ko kuma me kuka tarar suna neman ragi? Shi ma su ba shi amsa, suna roƙonka aljanna kuma suna neman tsari daga wutarka. Allah ya musu tambaya makamancin wannan, su ba shi amsa makamanciyar wannan. Sai kuma Allah ya ce to ku shaida na tsare su daga wuta kuma na saka su aljanna. Sai mala'iku su ce a cikin su fa akwai wani da wani, su fa masu saɓon Allah ne. Sai Allah ya ce su ma duk na haɗa har da su, na gafarta musu, na ba su aljanna. To mu yi la'akari da wannan, mu so masu ƙaunar Allah, masu ambaton Allah, mu kasance tare da su, saboda zama da maɗaukin kanwa yana kawo mai farin kai, sai mu ɗosana daga cikin irin kyawawan halayensu. Allah ka sa mu dace.